Akwai abin da ake ce ma annifaqul akbar, shine nifaqul i'tiqad, shine wanda ake magana a nan. Nifaqa wanda mutum zai ɓoye kafirci ya bayyana musulunci. To wannan yana da matukan haɗari, musamman a da'ira ta musulmai, a tsakiyar al'umman musulmi, domin idan ya zama yana cikin musulmai, zai zama duk abin da ake shiryawa na sirri da shi ake yi, duk abin da ake tattaunawa tare da shi ake tattaunawa, kuma ya kwashe ya je ya kai wa kafirai, wal iyazu billah. To yana da haɗari ƙwarai, shine mafi munin munafunci, shine wanda kuma Allah subhanahu wataala ya ta maganan su a cikin Alƙur'ani. Da a Ƙur'ani in ka ji an yi maganan munafukai, to waɗannan ake nufi, wanda aka yi wa sura su kutun ko idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, to su ake nufi. Akwai kuma munafunci ƙarami, shine munafuncin da ba zai fitar da munafikin daga musulunci. Kaga ai ƙarami ne ko? Ana ce mishi nifaqul amal. Nifaqul amal wannan munafunci ne na ayyuka, su ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin su, alamatul ayatul munafiqi thalath, ko a wani hadisin arba: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. A wani riwaya, wa idza khasama fajara. A wani, wa idza ahada ghadara. Ko wato muna alamomin munafiki ga su nan guda uku ne ko guda huɗu ko guda biyar. Idan yayi labari zai yi ƙarya, idan yayi alƙawari zai saba, idan aka amince masa zai ha'inci, idan aka yi husuma, aka yi saɓani da rashin jituwa tsakani, zai yarfe, ya ƙulla sharri, ya jefawa abokin husumansa, ya ƙirƙiri labarai na ƙarya don ya ɓata abokin husumansa. Akwai irin waɗannan ma wanda yanzu ƙirƙiransu a zuwa ake yi ma musamman a ɗauke su a biya su don su ɓata wani, wal iyazu billahi. To irin wannan shine idza khasama fajara, wa idza ahada qadar. Idan aka yi alkawari da shi cewa alkawarin kaman zaman lafiya, ko ya ba aka yi yarjejeniya da shi ko wani abu na haka, to zai amfani da wannan daman ya ha'inci, ya zalunci. Allah Ubangiji ya kare mu. To wannan dai duka alamomin munafiki ne, shi ake ce ma munafikin aiki. Mun ce ƙarami ne saboda baya fitarwa daga addini, ba wai dan rashin girman laifin ba. Shi ma a da'irar laifuffuka na musulunci ba abin da ya rage mai girma a laifi face ya aikata. Idan muka kula da munafunci, wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana innal munafiqina fi darkil asfali minan nari da sauran sifofinsu da ya faɗa, su ne mafi girman azaba su ne. In muka kula gaba ɗaya, za mu ga dalilin zaman su haka shine ƙulla ƙiyayyansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sun shaida la ilaha illallah, ko in ce sun faɗa da baki, irin wannan wanda yake kiyaye jini, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da ya san su sallallahu alaihi wa sallam, amma baya hukunci sai da shari'a, sai da zahirin shari'a. Ka san alƙali a wajen mafi yawan malamai ba zai hukunci da iliminsa ba, ko alƙali ba zai hukunci da iliminsa ba. Idan alƙali ya san abu, ya san haka ne, sai aka kawo mashi ƙara akan abin, kuma ya san abin, to ba zai hukunci da abin da ya sani na wannan abin ba. Zai bari har sharuɗan masu husuma ya tabbata, albayyina, al-yamin, shaida, irin duk dai abin da ake nema a yi, duk da kuma ya sani shi kansa. Ko da yake akwai malaman da suka saba da wannan, amma dai ina zaton cikin malaman Shafi'iyya. To amma dai muhimmi shine wannan shine asali. Alƙali baya hukunci da iliminsa. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda bai sani ba cikin munafukai, amma bai taba ciro wani ya ce ai masa hukunci. Har ma an tambaye shi aka ce to me yasa ba zai fara umarni a kakkashe su ba? Ya ce kada mutane su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kashe sahabbansa, saboda gashi a zahiri suna bayyana musulunci, suna bayyana duk abin da ake nema na addini. To idan aka yi masu wani abu na hukunci, sai a ɗauka ai sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To kuma munafunci, yan uwa, yana cikin mafi haɗarin, ko a ce shine mafi haɗari. In kaga al'umma lamarinta ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, musamman in tana da abokan husuma ko tana cikin wani hisam, to ainihin dalili daga cikin mafi girman dalili akwai munafukai ne cikin al'umma. Ko matsalan nan da muke fama da shi yanzu na rashin tsaro a ƙasar, daga cikin manyan dalilai, mafi girman dalilan da suka hana yoyuwan samu, shi yasa muke cewa a yi ta addu'a, duk wanda Allah subhanahu wataala ya sa yana da hannu A zahiri ana ganin shi kaman bare, amma yana da hannu da shi ake kullawa ake aikata waɗannan abubuwan. Allah ya ci gaba da halaka mana su, Allah ya ci gaba da bayyana su da tona asirinsu da halaka su. Domin a cikin jami'an tsaro da cikin mutane da ake zaune da su, musamman cikin jami'an tsaro ɗin, akwai waɗanda munafukai ne, su ake amfani da su, su azzaluman da suke kashe mutane, suke kama mutane, suna karɓan kuɗin fansa da sauransu, su suke amfani da su suna isar musu da ma'lumat, su suke taimaka masu. Kuma wannan taimakon da suke masu shine sirrin mafi yawan kasa cin nasara akan waɗancan mutane. So duk abin da aka kulla, duk abin da aka shirya, za su yi sauri su isar masu. Abubuwa munana da yawa suna faruwa a dalilin haka. Allah subhanahu wataala ya gyara mana. Don haka lallai yan uwa, kada a yi ƙasa a gwiwa, a ci gaba da addu'a. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da tozarta su, ya ci gaba da bayyana su, ya ci gaba da hallaka su. Na'am.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. Waɗanda suke ɗaukan kafirai waliyansu, majibinta lamarinsu, su bar mu'minai. Allah ya ce, shin wata ɗaukaka da girma da buwaya suke nema, wata ɗaukaka suke nema a wajensu? To in ita ce, to su sani ai dukkan ɗaukaka yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan ayar, ina zama yanzu anan sai aka ce min an ce ko za a yi magana akan cikin tambayoyi akan abin da ya shafi wata matsala da yanzu ta ake ta magana a kanta, shine matsalan interfaith dialogue. To wannan ayan tana da alaƙa da matsalan interfaith dialogue. Alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Waɗanda suke ɗaukan kafirai majibinta lamarinsu koma bayan mu'minai. Akwai matsala biyu muhimmai tattare da wannan aya. Matsala ta farko ita ce matsalan alwala'u wal bara. Matsalan alwala'u wal bara. Haka ce alwala'u wal bara wata matsala ce wacce ta haifar da saɓani sosai a da'iran almajiran ilimi, kuma za a iya cewa a dalilinta abubuwa da yawa suna faruwa. Sannan matsala ta biyu, matsalan tattaunawa tsakanin addinai. Saboda alladhina yattakhiduna al-kafirina, wanda suke ɗaukan kafirai waliyai majibinta lamarin su kuma bayan musulmi. To wasu da yawa suna ganin masu shiga cikin wannan interfaith dialogue din suna ɗaukan kafirai majibinta lamarin su, suna soyayya da waɗanda ba musulmai ba, suna wato dai tahab da dai maganganu da yawa da ake kaiwa zuwa gare shi. To wannan matsalan, yanda mutane da yawa suke sawwara ta, zurfinta ya wuce yanda ake sawwarawa. Amma farkon abin da zan faɗi shi ne, na san mutane wanda suke musharaka cikin abubuwan da suka shafi interfaith dialogue, ƙila za su fi 100 malamai, amma ban san ko ɗaya a cikin 100n nan wanda yake shiga da niyyan wai a haɗa addinai su zama addini ɗaya ba. Ban san ko malami ɗaya musulmi wanda niyyansa ba kenan. Amma ainihin wanda suka zo da fikiran interfaith dialogue, ainihin yanda aka assasa ta, gaskiya ne an assasa ta ne ta yanda za a yi ƙoƙari a maida addinai abu ɗaya. Gaskiya ne. A shekara ta 1932, su wani shahararren malamin mustashrik, watan orientalist, wanda ake ce ma Louis Massignon. Louis Massignon. Louis Massignon yana da yawan rubuce-rubuce a cikin abin da ya shafi falsafan musulunci, musamman sufanci.
To kuma dama kamar yadda muka sani, mafi yawan a mustashriqun ko da dama daga cikinsu ‘'yan leƙen asiri ne. To Louis Massignon ya zauna a garin Alƙahira, kuma hukuman Faranshi shi sun yi ƙoƙari da shi ƙarƙashin hukuman Faransa su assasa wata ƙungiya wanda shine farkon itlaƙin mustalah ɗin hiwarul adiyan, wata interfaith dialogue a tarihi. Sun yi ƙoƙari su assasa wata ƙungiya da sunan Jam'iyyatu Sadaqati Bainal Adiyan, wa jam'iyyan abuta tsakanin addinai. Ainihin manufansu shine ya za a yi Christianity da Islam da sauran addinai ma duk su zo su zama kaman abu ɗaya. Wanda yake Turawan Birtaniya ma sun gwada haka ta hanyar mutanen Ahmadiyya, ta hanyar aƙidan Baha'iyya, da ya za a yi a samar da wani addini wanda yake sunan Musulunci ne amma yana karɓan dukkan masu addinai, kuma duk ya ɗauke su abu ɗaya. To amma dai wannan muna maganan ƙoƙarin Turawan Faranshi. Louis Massignon, binciken shi a cikin falsafan Musulunci da tasawuf ya sa ya yi tunanin cewan a wahaminsa, domin yana cikin waɗanda suka bincike da yawa a cikin Musulunci kuma suka cutar da ilmomin Musulunci saboda rashin fahimtansu. Yana da wasu munanan fahimta. Daga ciki shine a cikin malaman Musulunci akwai waɗansu wanda suna da aƙidar da za a ta iya sanya wa yayyafawa wannan sabuwar tunanin nasu taki. Sun harrafa wata magana, wanda yake wannan ba shi yayi ba, amma dai wasu sun yi daga bayan shi. An harrafa wata magana ta Ibnu Arabil Hatim. Akwai wasu baitukan shi wanda suke cikin littafin shi Turjumanul Ashwaq. To an yi mashi ƙari, an yi masa dassi, an yi ƙarin wasu wani baiti domin abin ya ba su ma'anan da suke so. A baitukan nashi yana cewa: laqad sara qalbi qabilan kulla suratin, famar'an li ghazlanin wa dayrun li ruhbani wa baitun li awthanin wa ka'batu ta'ifin wa awraqu tawratin wa mushafu qur'ani. Addinu bidinil hubbi anna tawajjahat raka'ibuhu, faddinu dini wa imani. Wannan baitukan a zahirin su ma'anan su bai da kyau, amma shi da kanshi ya yi sharhin wannan Turjumanul Ashwaq ɗin, ya yi bayanin abin da yake nufi, wato rumuz ne, baituka ne na ramziya wanda suke nuni zuwa ga wato masanin Allah subhanahu wata'ala idan ya fuskanci Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke himmansa daga dukkan wani Allah. To amma wasu sun ɗauki wasu baituka ko wani baiti sun ƙara wanda yake ba da asali, saboda suna son su isa zuwa ga wannan ma'anan na wahdatul adiyan, shine laqad kuntu qabla al-yawmi unkiru sahibi idza lam yakun dini ila dinihi dani fa asbaha qalbi qabilan kulla suratin. Wannan dassi ne, ƙarya ne, ƙage ne, wannan baitin babu shi, saboda ana so a ba abin ma'ana ne na wahdatul adiyan, watan dukkan addinai su koma guda ɗaya. Da gaske akwai masu wannan fafutukan, da gaske ana wannan ƙoƙarin daga janibin galiban daga janibin 'yan siyasa. Ina ce 'yan siyasa na mabambantan addinai, kila 'yan siyasa Turawa masu mulkin mallaka, kila 'yan siyasa Musulmai wanda ba su fahimci addini ba da sauransu. Akwai masu ƙoƙarin tauhid tsakanin addini. Saboda haka shi matsalar interfaith dialogue za a iya cewa yana da ma'anona guda huɗu. Yana da ma'anona guda huɗu. Akwai ma'ana wanda yawanci idan muka ce interfaith dialogue da shi muke reference, amma kuma ba shi ake yi a wajen interfaith dialogue. Wannan ma'anan shine irin interfaith dialogue ɗin da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wa sallam. Interfaith dialogue da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallama shine tattaunawa mai kyau da Nasara da Yahudu akan tabbatar masu addininsu kuskure ne, addinin Musulunci ne gaskiya. Ina fatan mun fahimta. In ka duba Alkur'ani tun daga Bakara har Nasi, duk dialogue ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Da Yahudu da Nasara akan wannan ne. Ya zai tabbatar masu musulunci ne gaskiya, tauhidi ne gaskiya, addinansu kuskure ne. Ko qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna Muslimun.
مسلمون.
Wannan shine interfaith dialogue da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Galiban zaka iya cewa 90% dialogue din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin musulmi, tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke Nasara da Yahudu, to wannan ne. Nau'i na biyu na interfaith dialogue shine interfaith dialogue akan addinai su zo su fahimci juna, su zauna lafiya, kada a tsangwami juna a maslahansu na rayuwar duniya. Shine aminci, zaman lafiya da girmama juna da mutunta juna da rashin tsangwaman juna da rashin cutar da juna. Wannan duk da in ka lura ba dialogue ba ne, ya fi dai kama da a ce mashi peaceful coexistence. To wannan shi ma babu shakka manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, wasu sukan ambaci interfaith dialogue suna nufin wannan, ya za mu yi mu zo mu zauna mu fahimci juna, mu zauna cikin aminci tare da girmama juna da sauransu. To wannan ma babu shakka karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan. Wasiqatul Madina, yadda musulmai da wanda ba musulmai ba da sauransu da aka zo aka zauna tare, yana koyar da wannan. Sulhul Hudaybiyya, wanda tanazulat ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta yi, ya ta sauka akan abubuwa wanda suke haƙƙin musulmai ne dan a samu a zauna lafiya, a samu a fahimci juna, yana karantar da wannan. Abin da yake karantarwa kenan. Ga hadisin Bukhari na Ammar ibn Yasir, thalathun man kunna fihi faqad jama'a al-iman, ko al-insafu min nafsika wa bazlu salami lil alam wal infaqu min al-iqtar. Abu guda uku wanda duk Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da su, to ya sami cikakken imani. Na farko, kai wa kanka adalci. Kada zigan jama'a ya sa ka ruɗu, kai ne wannan abin da suke faɗi, alhali kai ka fi su sanin kanka. Kada maganan jama'a ya karkatar da kai daga abin da kake kai. Abu na biyu, ka yaɗa aminci cikin mutane, cikin halittan Allah gaba ɗaya, cikin duniya gaba ɗaya. Ka yaɗa aminci shine bazlus salami lil alam, dukkan mutane ka yaɗa masu aminci. Asali a cikin rayuwa shine aminci da zaman lafiya, a zauna lafiya da dukkan mutane, a zauna lafiya da dukkan halittun Allah subhanahu wataala, kada a jawo fitina. Abu na uku, al-infaqu min al-iqtar. Mutumin da baya da shi, yana cikin matsanancin talauci, rashi, amma duk da haka yana tunanin ya zai bayar, yana ƙoƙarin bayarwa da ɗan kaɗan ɗin da yake da shi. Ba abin da yake da shi sai abin da zai ci, amma ya raba. Wa yutimuna ta'ama ala hubbihi, ala hubbihi miskinan wa yatiman. Kuma kaga wai wa asira, mun faɗa a baya, wa asira cikin waɗanda za a ba ɗin ma har da wanda aka ribace shi a yaƙi, shi ma a taimake shi. To wannan nau'in interfaith dialogue shi ma yana da asali a musulunci, babu kokonto. Nau'i na uku shine hanyar da za a zo a zauna tare, a sami soyayya da juna, musamman tsakanin mabiya addinai uku na Yahudu da Nasara da Musulunci, a so juna, a sami aminci tsakanin juna, a kusanto da, ana ce mashi taqribul adiyan, a kusanto da addinan kusa da juna, wanda har wasansu suna zuwa da tunani ma, a to me zai hana ma littafin Annabi Musa a Taura da littafin Annabi Isa Injila da littafin Annabi sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani, a haɗa su a cikin waje ɗaya kawai, a buga su tare a matsayin littafin Allah, tunda duk daga Allah suka zo, kuma duk mun yadda addinan Annabi Ibrahim ne, Abrahamic religions.
Addinan Annabi Ibrahim ne, me yasa ba za a zo? Har ma wasu suna tunanin wajen ibada ma, ko dai tun da manzo Allah sallallahu alaihi ya ba Nasara Najran dama sun yi ibadansu a cikin masallaci, to me yasa ba za a zo a haɗa wajen ibada ya zama ɗaya ba, su yi nasu, mu yi namu, da sauran makamantan wannan. To kaga wannan an fara zamewa, ƙafa ya fara zamewa, an fara fita. Ko da yake ba zan ce an fita musulunci daga wannan ba, amma dai ka san an bar karantarwan manzan Allah sallallahu alaihi a wasu abubuwa da ke cikinsa. To amma lallai akwai masu ƙarfafan wannan tunanin ƙwarai yanzu a duniya, kuma ana kashe masa kuɗi bisa ha bisa ha. Da wanda suke kashe masa kuɗi, da dan Allah suke kashe kuɗin nan, da maimakon su yi mana wannan. Yanzu abin da ba mu sani ba, ban san wasu ko ba su sani ba ko wasu sun sani, a duk Nigeria, duk Nigeria, duk Nigeria, center ta musulunci da take bincike akan halin da musulman Nigeria suke ciki da hanyoyin magance matsalolinsu da bincike akan waƙi'inmu da bibiyan halin da musulmai ke ciki a sassan Nigeria. World Class Center, wanda zaka ce ga wannan mu'assasa ce da ma'aikatanta masu bincike, masu ilimi, masu tunani, suna aiki akan sanin wani hali lamarin musulunci yake ciki. In an sami conflict tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba, su ma za su yi recording, za su rubuta, za su yi archiving, su aje, za su a bibiyi don abin da yake faruwa a babin bincike kaɗai. Sannan in an zo da wani tunani mara kyau, gurɓatacce, za a ɓata tunanin matasa musulmai, za su tashi su yi aiki wajen yaɗa ingantaccen tunani. Duk Nigeria, na fi ƙara maimaitawa, duk Nigeria center ɗaya kaɗai na sani wanda za a ce suna kamanta wannan aikin, ɗaya kawai duk Nigeria. To kana ganin da wannan kuɗin da ake kashewa cikin ya za a yi a haɗa addinai ai kaza, kana so ka daidaita sahu da abokan, kuma ba laifi ba ne, kamar yadda na ƙaddamar game da peaceful coexistence da matsayin musulunci a kan shi, ba laifi ba ne wani sashin cikin shi, ba duka ba, akwai abubuwan da laifin ne. To amma me yasa ba za ka taimake ni, kai musulmi da kake kashe kuɗi? Abin da yasa nake wannan magana, mafi yawan wannan abubuwan ana yi da kuɗin musulmai ne. Ni ba zan ce wane ko wane ba, amma da kuɗin musulmai ne, ba musulman Najeriya ba, musulman duniya, da kuɗin su ake wannan aikin. Kamar shekara 16 da ya wuce, na zo wata rana ziyaran Sheikh Ibrahim Saleh, shehinmu, sai na ga yana cikin wani yanayi haka. Sai ake faɗa min an je taro ne Ingila da su na wannan interfaith dialogue, ina zaton 2007, kila kuma bayan nan zai yi, na manta shekara. To ya dawo a fusace, har a lokacin yake alkawarin ma duk irin waɗannan tarurrukan ma ba zai ƙara zuwa ba. Dalili, an je an sa su zo su sa hannu, za a yarjejeniya idan Kirista ya dawo musulunci. A'a, ba maganan wani mai addini ya canza addini zuwa addinin ɗaya. Sannan ba maganan albishir, irin Kirista su je suna kiran musulmai zuwa musulunci ko musulmai su je suna kiran Kirista, babu wannan magana. Da wasu abubuwa dai wanda suka duk makirci ne. To saboda haka interfaith dialogue irin wannan wanda yake, in kuka tuna na faɗi cewa duk musulman da na sani, waɗanda na sani, ban san niyoyinsu ba, amma waɗanda na yi fira da su da wanda na tattauna da su, kuma na halarci tarurruka a gida da waje akan wannan interfaith ɗin. Duk musulman da na sani, ban san wanda yake da niyyan irin waɗannan niyoyin ba, ban sani ba. Amma dai su masu jagoranci, ina nufin duk malaman musulmai da na sani, amma su masu jagorancin abin, abin da suke jagoranci zuwa gare shi. Akwai matakinsa na ƙarshe Wanda can ake so a ainihi a kai zuwa gare shi. Menene wajen inda zai zama to shikenan addini bai zama matsala ba, addini bai zama dalilin, wato dama addini ba matsala ba ne, amma irin abin da su suke fahimta matsala, addini ba zai zama dalilin rarrabuwan mutane ba. Da haka duk addinai tun da faith ne, mutum yana yi ne don ya yi imani da shi, kuma in dai an yi imani da Allah ne, dama dai Allah ɗaya ake bauta ma. Har in aka kalli su ma sauran addinan da ba Abrahamic ɗin ba, za ka samu asalinsu addinai ne na Allah. Saboda haka duk a zo a taru a cikin abu ɗaya shine abin da su Baha'iya suka yi isa zuwa gare shi da sauri, ko kamar yadda muka ishara zuwa gare shi, shine abin da tun a 1932 su Louis Massignon suka yi ƙoƙarin su kawo shi da sunan as-sadaqa bainal adiyan. To wannan mataki ne na ƙarshe na masu yunƙurin wannan tunanin, wannan dialogue ɗin. Saboda haka kamar yadda na ce, ba mamaki in ka ga masu ƙiyayya da interfaith dialogue suna yi, ƙila suna da asalin da suka dogara da shi na sanin wasu ƙullace-ƙullace da makirce-makirce na wasu ba musulmi ba ƙarƙashin wannan interfaith dialogue ɗin. Amma baya nufin in ka ga musulmi a cikin wannan abin, malami, ka ɗauka shi ma ya tabanna, watan yana ɗauke da waɗannan aƙidun ko kaɗan. Ban taɓa ganin malami wanda ya yarda ko yake ɗauke da irin waɗannan aƙidun ba. Don haka duk in an je tarurrukan muna halarta, mun halarci da dama, ba sai na faɗi ƙasashen ba, wanda in aka je taron za ka ga an gama an tashi, malaman musulunci sun ƙi yarda da abubuwan da aka kawo ake so ya zama a kansu aka rabu. Ba za su yadda da shi ba, saboda sun san da yawa daga ciki ya saba da usul ɗin da addinin su ya gino a kai. Ina fatan na ba da gwargwadon bayani akan interfaith. Don haka yana da matakai, akwai matakan shi karɓaɓɓu a musulunci. To akwai wata mas'ala wanda take tattare da wannan matsalan na interfaith, ita ce na ce matsalan alwala'u wal bara. A matsalan alwala'u wal bara, alwala shine waton wa zaka jibinta. Kaga alladhina yattakhiduna kafirina awliya, awliya majibinta. Wa zaka ɗauka amini, zaka yi aminci da shi, waye kuma zaka barranta da shi? To wannan matsalan gaskiya asali ne a musulunci, amma wani babban malami a tarihi ya girmama matsalan, ya fitar da ita daga siyakinta, ya ba ta matsayi mai girma, wanda matsayin da shi yana cikin manyan dalilan da suka haifar da ta'addanci a zamanin da muke ciki. Yana cikin manyan dalilai da suka kai zuwa ga wasu suke ginuwa da irin wannan fikiran na alwala'u wal bara. Mun faɗi wasu daga cikin waɗannan abubuwan ko? Sai su ginu a kai, sai su ce kamar alhijira wa takfir da makamantan waɗannan, sai su gina a kansu, sai su ce to duk wanda bai yi wannan wala'in ga musulmai ba, duk wanda bai yi wannan barrantan daga wanda ba musulmi ba, to shi ma kafiri ne. Saboda haka wanda yake zuwa ƙasan wanda ba musulmai ba ya zauna, to shi ma bai yi bara'a ba. Shi za ka ji ana bara'a bara'a ko? An yi wani lokaci da wasu 'yan gwagwarmaya suke yawan maimaita kalman bara'a, an yi bara'a ko? To shine wannan alwala'u wal bara. Ba za ka zama musulmi sai ka yi bara'a daga tsarin bature, sai ka yi bara'a daga turawa, sai ka yi bara'a daga kaza. To wannan bara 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 ɗin da ake magana, wanda a ƙarshe shi ya kai zuwa ga wannan a ainihin wanda ya zo ya girmama wannan matsalan, ya maida ta kaman ɗaya daga cikin arkanuddin, shine al-Imam Ibn Taymiyyah. To amma bayansa malamai da yawa sun zo wanda suka ɗauki wannan fikiran, suka ƙara faɗaɗa ta, suka yawaita magana a kai, kaman irin su Sayyid Qutb da wasunsu, kaman irin malaman irin su Salih ibn Fawzan al-Fawzan da irin su Al-Qahtani da sauran waɗannan malaman, da kafin su Muhammad ibn Abdul Wahhab. To duka wannan tunanin na alwala wal bara yana da asali a musulunci, saboda ga yanan A suratul Mumtahana ko ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum Rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusirruna ilayhim bil mawadda wa ana a'lamu ma akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu minkum faqad dalla sawa'a as-sabil.
أن تؤمنوا بالله ربكم.
Ga yanan dai ayoyi da yawa. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum la'allakum Ta'qilun.
تعقلون.
Ga sunan ayoyi da yawa wanda suke nuna mana Allah subhanahu wataala ya yi umarni da barranta daga waɗanda ba musulmi ba. To amma wani irin barranta ne? Nan ne bambancin mu da waɗannan yake. Su a ganin su duk wanda ba musulmi ba dole a yi ilanin bara'a da shi, dole. Ba haka ba. Kuma ba za a yi zumunci da shi ba, ba za su ce babu wood tsakaninmu, babu. Alhali kuma Allah ya yi umarni da birru. Gane yana gaya mana la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarru wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Saboda haka ba zai yi a ce kawai dan mutum ba musulmi ba tsakanina da shi kawai gaba ne. A'a, mas'ala ce guda biyu. Tsakanina da addininsa, to sifansa ke, sifansa addinin da yake ɗauke da shi ba shiri, saboda addinin kafirci. Sannan idan ana yanayin yaƙi, wanda yake mafi yawan ayoyin nan suna sauka ne a yanayi na yaƙi tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. To a yanayin yaƙi tsakaninka da abokan, dan misali ka kalli ayan suratul Mumtahana, menene sababin nuzul ɗinsa? Abin da yasa ya sauka, kissan nan ne sananniya ta Sayyidina Hatib ibn Abi Balta'a ko wanda ya ɗauki wasiƙa ya rubuta wa mutanen Makka ga manzon Allah nan zai zo ya yaƙe ku. To in ka kalli wannan siyakin sai ka gane ina ne Allah yake son musulmi ya wala da bara. Yaƙi za a yi, ana shirin za a je a yaƙi a rama abinda kafirai suka yi, suka cutar da mu da haƙoƙinmu da yake hannunsu da sauransu. Ana cikin wannan yanayin sai wani daga cikin musulmi, wanda yake musulmi ne ba munafiki ba, musulmi ne, amma saboda yana da ‘yan uwa a can garin, yana da mazumunta, yana da dangi, sai ya ɗauki wasiƙa sai ya aika masu cewa to manzon Allah na shiri zai zo ya yaƙi. Saboda haka ba wai yana nufin ku shirya ku yaƙe shi ku yi nasara, a'a, aƙalla dai ku ko ku gudu, ku dai sannayi, ku zama cikin shirin ku dai ana shirin zuwa yaƙi. To sai Allah ya saukar da wannan yake gaya mana kada ka ɗauki waɗannan kafirai abokan yaƙi auliya, kada ku ɗauke su majibintan lamarinku, ku bar musulmi. Duk da ba munafiki bane kamar yadda muka ce, saboda da aka zo wani ya nemi ya ce zai cire kansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ai ya halarci Badr, ba munafunci yayi ba, da niyyar munafunci yayi, kuma kowa ya san ba munafiki bane, ya rayu ya rasu cikin amintattun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To amma yayi wannan saboda aminci mai ƙarfi da ke tsakanin shi da waɗancan. To sai Allah ya saukar da wannan aya. Dan haka a yanayi na yaƙi, yaƙi shar'iyyi, ba yaƙi irin wannan na fitintunun ta'ifiya da ake yi a ce shi kenan ba za ka taimaki wanda ba musulmi ba, za ka kare shi ba, za ka, a'a, yaƙi shar'iyyi na gwamnati wanda mun yi bayanin sa a baya. To a wannan yanayin taimakon abokan gaba da ba su wala'i, amma in ba haka ba, in ana nufin mujarradin wud ne, ai da addini ba zai yadda ka auri wacce ba musulma ba, ko ba haka ba? Da addini ba zai yadda, don dole in aka sami aure za a sami soyayya, ƙauna da soyayya, dole ne, ko ba haka ba? Kuma addinin musulunci ya yadda maka auri wacce ba musulma ba. To saboda kaga akwai ƙauna tsakaninka da matarka, akwai girmamawa tsakaninka da sirkanka, akwai zumunci, akwai kaza. Duka addini bai hana wannan ba, shine la yanhakumullah. Amma abinda addini ya hana a yanayi na yaƙi, a ƙulla ƙawance na ƙoƙarin taimakon waɗanda suke yaƙan al'umma musulmi, shine munafunci ko makamantan wannan, to shine addini ya umarni. To amma wanda suka yi siyagan alwala wal bara, zai baku mamaki, daga cikin manyan malamai na wannan zamanin wani yana lissafa menene abubuwan da suke nuna mutum ya ɗauki Abokan kafirai auliya, kuma menene ya wajaba ai bara'a? In ba a yi ba kuma mutum ya zama bai haƙƙaƙa alwala wal bara ba, kuma in bai haƙƙaƙa alwala wal bara ba, bai haƙƙaƙa kalman shahada ba. Ina fatan mun fahimta. A wajensu in mutum bai haƙƙaƙa wannan alwala wal bara ɗin ba, to kalman shahadansa ma fa bata yi ba, za a iya yaƙansa. Wannan shine abin da ya bada dama ga mutane su zo su kabbara, su afka maka kana kuna sallah, su shahadantar da ku. Shine ya ba su dama su kama musulmai, Abdullahi ɗan Abdurrahman ɗan Abdurrahim, alaramma ɗan alaramma, jikan alaramma, su kwantar su yanka. Su zo sami mutane suna zikirin Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, su kwantar su yanka. Sami mutane suna sallah su kashe. Don mene? Don wai ba su yi wala wal bara ba. Sun faɗi la ilaha illallah da baki, amma ba su barranta daga kafirai ba, ba su barranta daga demokradiyya ba, ba su barranta daga abuta da wanda ba musulmi ba, don haka su ma kafirai ne. Fikira ce mai haɗari. Wannan ɗan jawabin da na yi ba zai iya, ina fatan Allah ya ba mu dama mu sami lokaci. Wanda suke yi da gaske, wanda suke yi da gaske suna aiki ƙwarai. Ina tausaya mana, ina tausaya mana. Na je Masar wata ɗaya ko biyu da suka wuce kafin Ramadan, wata ɗaya kafin Ramadan. Na ziyarci wata mu'assasa. Irin aikin da naga suna yi domin su tasar da matasansu masu tasowa, na firgita ƙwarai da na kalli kuma baccin da muke ciki. Baccin da muke ciki da aikin da suke yi. Sun ɗauki aiki kala uku. Aiki na farko shine masu tsatsauran ra'ayin addini, wanda suke ɗauke da irin wannan fikiran na jahiliya, na alwala wal bara, na hakimiyya, na menene, wa man lam yahkum bima anzalallahu shine hakimiyya, da waɗannan abubuwan wanda suka kai ga kafirta mutane a dalilin su. Sun ɗauki waɗannan afkar ɗin suna tattauna su, ana wallafa ƙananan pamphlets, ana yin ƙananan clips, ana fahimtar da al'umma waɗannan abubuwan da ainihin ma'anansu a musulunci da matsayin musulunci a kansu. Department ne guda wannan suke wannan aikin. Akwai wani department kuma, shi kuma kawai ya sun mai da hankali akan masu ilhadi ne, irin matasa yanzu masu tasowa suna inkarin samuwan Allah, suna abubuwa, suna kin fita daga addinai gaba ɗaya da sauransu. To su kuma su ake tattaunawa da ƙazayansu da shubuhat ɗinsu da abubuwan da ke masu yawo a ƙwaƙwalwa. Waɗannan matsalolin ake ɗauka kowane ɗaya a yi littafi a kansa, a bassatsa matsalan ta yanda irin waɗannan matasan a yi masu magana da yaran da za su fahimta. Department na uku kuma aikinsa kawai ya za a yi ƙoƙari a cika zukatan mutane da son Allah, son manzan Allah, son alkhairi, son addini. Sun kira shi tazkiya wa imara. Kowanne aiki ake yi, namijin aiki a ƙarƙashinsa. A lokacin da muna nan muna ta jayayya akan mas'alolin da gwanin ban tausayi, akan jalsatul istiraha da ijinu da sauransu, ko da yake yanzu an daina a wannan, kila sai an ɗauko sababbi ko. Saboda haka dai gaskiya muna da tahaddi mai girma a cikin al'ummar mu, kuma dan al'umma ta ɗaukaka sai an warware waɗannan don a daina ƙyanƙyashe 'yan ta'adda ko potential 'yan ta'adda. To sai an zauna an yi aiki akan irin waɗannan afkar ɗin, an warware su da kyau a ilmance, ta yanda yara masu tasowa ba za su taso da wannan shubhan a tare da su ba. Na afwan, za mu haƙura hakan saboda lokaci ma ya riga ya riske mu ba yanda muka so ba, amma dai ina fatan an amfana. Ko da yake musamman matsalan alwala wal bara ban warware ta yadda ya kamata ba, amma insha Allah za mu sami lokaci. Ina maganan wani malami, na ce wani malami cikin manyan malamai, manyan malamai da ake ji a duniya a ƙasan Saudiya, yana maganan dalilan wala wal bara, yake cewa daga ciki zuwa ƙasan abin da yake nuna cewa mutum yana muwalatin kafirai, ka tashi ka je ƙasan Turawa hutu, ka zama kana muwalatin kafirai. Haka ka je ka zauna a ƙasan, ka zama kana muwalatin kafirai. Kai, ka yi amfani da miladiya ma, lissafin shekara na miladiya, January, February, ka zama kana muwalatin kafirai. Ka sanya tufafi irin Za mu ga maganar kamar karama, amma in ka san girman malamin da yake faɗin wannan da kuma miliyoyin al'umman da ke sauraronsa, to za ka san girman haɗarin da muke ciki. Da wajibi a tashi a ilmantar da al'umma, a fahimtar da su addini. Wannan duka a wajensa muwalaci ne ga kafirai, wanda a ƙarshe zai kai zuwa ga, zai bayu zuwa ga cewa, ba na ce shi kanshi wannan fita musulunci ne ya ce ba, amma zai bayu zuwa ga cewa ba ka da alwala wal bara, wanda kuma baya da alwala wal bara zai kai zuwa ga cewa la ilaha illallah sama ba ta yi ba. In an ce la ilaha illallah mutum ba ta yi ba, mutane biyu ne yanzu za su kalubalance shi. Ɗaya zai ƙoƙari ya ce zo a gyara maka, ɗaya kuma zai ɗauki takobi ya sara kansa. Allah ya ganar da mu.
Saka alkhairi.
Na, a haɗo duka. A wannan yana tambaya da Allah a yi faɗakarwa akan yadda mutane suke yayyanke sahu, musamman a sallan tarawih, sai ga sun je inda fanka yake sun bar inda sahu yake. Bai dace ba. A sahu wajibi ne a cika shi. A cikin malamai ma akwai mai ganin cewa in mutum ya keɓe daga sahu ya bar sahu ya sallah shi kaɗai ba ya da sallah. Ina ganin al-Imam Ahmad ibn Hanbal, la salata liman faridin khalfa as. Wannan ya ce mace ce aka yi mata alluran family planning, sai jini yake zuwa mata ba tsari, ya matsayin azumin ta sallanta? In ta yi lissafin kwanakinta na al'ada, wannan jinin ya zama damu illa, ba zai hana ta azumi da sallah ba. Ya ce yana tambayin hikimar Allah subhanahu wata'ala inda yake ambaton kansa Alkur'ani da sigar jam'i. Ai siga ce ta azama, siga ce ta azama, watan ta isa a larabci. Idan mai magana a da yake a mu ba Laraba ba ne, shi yasa abin ya mana bako. Shi balarabe ba zai ɗauke shi bako ba. Ba a balarabe zai ce in shugaban kasa zai magana zai ce mu shugaban kasa mun ce a yi kaza kaza kaza, haka ake suke magana, ko mu sarki mun ce a yi kaza kaza kaza. Ana ce mata nunul azama. Wannan yana neman addu'a ne, Allah ya ba su mata maza na gari, ‘ya'yansu Allah ya ba su maza na gari. Insha Allah ya zama wajibi a kanmu. Wani na tambaya faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Da Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka tambayi wanda muka aiko kafin kai a cikin annabawa mun sanya. To wai ina manzon Allah ya ga waɗanda aka aiko ɗin tunda da shi ake yi. Ce ai na farko dai ɗayan abu biyu, ko dai ka ɗauka fahimta mai sauƙi cewa ka tambayi al'ummunsu, ko ka ɗauka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ai yana haɗuwa da waɗannan manzannin. Mafi sauƙin inda za ka san cewa ya haɗu da su shine a wajen mi'raji, mafi sauƙi. To bayan nan kuma manzon Allah yana haɗuwa da dai Annabi Adamu da Annabi Musa, ga nan sun haɗu har sun yi maganganu tsakaninsu. Sannan ga Annabi Dawud nan, shi ma Annabi Adam ya gan shi ga maganganun da ya yi. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya haɗa manzon Allah da sauran annaba. Ga nan kuma da zai je kafin ya je Baitul Maqdis, a Baitul Maqdis ma sai da aka tara mishi su gaba ɗaya, ya limance su a sallah dukan annabawa ko. Saboda haka ba wani mamaki. A wannan ya ce zai zama adalci mutum yana da mata biyu ya kowace sutura irin wanda ake mata a gidansu? Shine adalci, amma kuma kyautatawa shine ya haɗa su ya masu iri ɗaya duka mai kyau. Ita ma ɗayan sai ya ɗaga ta, ita ma a mata mai kyau. Kar a ce dan in ba haka ba sai ya zama wata an mata ƙasa da ta wata, sai ya zama kila ya zama fitina. Amma dai adalci ba za ka sauke wannan saboda wancan ba, sai dai ka ɗago wancan saboda wannan ya zama kayi ihsani. Wani na tambaya cewa akwai riba ga ma'aikacin banki da CBN, NDIC da sauransu. Don ya san akwai riba sai mene? Sai mene in aka san akwai riba sai a ce ya bari? Na taɓa magana mai ɗan tsawo akan wannan matsalan lokacin muna karatu tsakanin magriba da isha. Kuma ina fatan a sami lokaci sosai a tattauna wannan matsalar. Wato abin da mutanenmu ba su ganewa. Farilla na jama'a Yakan wuce farilla na mutum ɗaya. Aikin musulmi a CBN da NDIC zai iya zama ma jihadi. Zai iya zama ma jihadi, ba wai magana ce ta cewa wai akwai riba ko ba riba ba. Zai iya zama wajibi, dole jihadi ne ma a sami musulmai su je su aiki a irin wannan wuraren. Saboda haka da Allah wannan maganan a bar shi, in tambayan dan a ce wanda yake yi ya bari. Wani ya yi transferin kuɗi da kuskure zuwa account ɗinsa. Ya tambayi mutanen banki, sun ce ba za su iya tracing wanda ya turo kuɗin ba. Shikenan, sai ya ci gaba da amfani da kuɗin in ya so, ko ya ci gaba da cigiya ya aje shekara ɗaya, arrifu sanatan ɗin nan. Idan bai sami mai shi ba, shikenan zai iya amfani da shi. To amma in mai shi duk ran da ya samu zai biya shi, in ya gan shi ya ne ya ce nashi ne, ya tabbata nashi ne, zai biya shi abinsa. Wannan ma yana neman addu'a ne, insha Allah yana neman addu'a daga dukkan yan uwa. Wannan ya ce ba nan ƙasan ya zo ba, to kuma su sun ɗauki azumi ne a ƙasan da ya baro ba tare da mu ba. To ya zai yi? A idan cikawa mu muka yi, misali su sun riga mu ɗauka, saboda haka misali mun yi 29 ranar sallah ba a ga wata a nan ba, sai ya bi ganin watan mu kawai. Amma in ya riga ya cika 30, to ba zai 31 ba. Sannan kuma ko akan kowane dalili ba zai azumi ranar sallah ba. Ko da misali ranar sallah mu ya zama mashi 28, to zai sha ruwa ranar sallah sai ya rama azumi ɗaya daga baya. Wani ya ce asalin ma'anan Ismullahi al'azam da yake cikin waɗannan. Oh, a'a. Eh, haka ne, wannan cikin wannan ayoyin guda biyu, a cewa sunan Allah mafi girma yana nan a farkon Ali Imran da ayan cikin suratul Baqara. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanir rahim. Haka ne, ai ayoyi da yawa sun ambaci cewa Ismullahi al'azam yana kaza, Ismullahi al'azam yana kaza. Wannan ma matsala ce mai tsawo, amma dai wannan hadisin ingantacce ne. Wannan ya ce wace irin mace mutum ya kamata ya aura? To ban fahimta ba. Wani irin tambaya ne wannan? Za tu di mabuciya addini, amma abin da ni na fahimta da addini zai yi ya saba da mabuciya nagartattun halaye. Sannan idan ta hada da sauran duka abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata tun kawul mar'atu li arba'in ɗin nan, to alhamdulillah sun zama riban kafa. Sannan ya ce dole sai ra'ayinku ya zo daidai da na mahaifa. Ina jin mahaifa na son ya auri wata ne, shi kuma da wacce yake so. To idan ya yi biyayya ga mahaifansa ba zai yi nadama ba. Shin zai yi mutum ya yi shafa'i? Amma su ma mahaifan su riƙa tausaya wa 'ya'yansu ma, saboda yanayin zamanin da muke ciki. Mutum zai yi shafa'i da wuturi tare da liman kuma ya ƙara tashi da daddare na filoli sosai sosai zai iya. Illa dai kawai malamai sun yi maganganu. A zai yiwu bayan ya gama wannan wuturin in ya tashi ya fara raka'a ɗaya tukuna. In yi raka'a ɗaya ta zama wancan wuturin shafa'i kenan, sannan sai ya ci gaba da raka'a biyu, in ya gama sai ya raka'a ɗaya wuturi. Wasu kuma suka ce a'a, ba ma sai ya yi haka ba, kawai ya yi shafa'insa da yawa, raka'a biyunsa da yawa, ko nawa ya yi, wancan wuturin tana nan a wuturinta. Saboda dai maganar da ake dama sallan daren ne ake so ta zama a ta ƙare da wuturi. To in kai lissafin adadin za ka samu. To amma faɗin na farko ɗin ya fi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul laili, sallan dare raka'a biyu ne. Idan mutum ya so ya kwanta ya ji bacci kenan ko haka ya so ya huta, sai ya yi raka'a ɗaya. To wuturin ta zama a ƙarshe shine ya fi dacewa. Wannan ya ce menene matsayin kafirta ɗan wata jam'iyya akan wata jam'iyya? Ai kafirin siyasa ne wannan, ba kafirin Allah da Annabi ba. Kafirin siyasa ne. Kawai siyasa ce. Yanzu wannan kamfen ɗin mafi daga cikin mafi girman nasarar da aka yi shine yanzu wannan kamfen ɗin ba za ka ji shi ba. Da wahala a ji shi ƙila kamfen ɗin Zaben wane kafiri ne, kafirci ne da sauransu, da su wanda ya zaɓa ma shi ma ya kafirta da sauran dai irin waɗannan tarkacen. To irin waɗannan maganganu yanzu ba za ka ji ba saboda dalilai da dama. To ko wannan, ko a nan aka yi nasarar rufe bakin masu wa'azi masu irin wancan kamfen ɗin, to an yi nasara. Ko zuwa nan ne kawai suka daina wannan abin. Amfani da addini, addini abin tausayi ne, addini abin tausayi ne. A riƙa amfani da addini don isa zuwa ga wasu bukatu. A zaɓi musulmi, kuma su ma 'yan siyasa ya kamata su ji tsoron Allah, saboda sun sani za su gama rawansu da Abdullahi da Joseph a ɗaki, su gama tsare-tsarensu, amma Abdullahi ya je wajen 'yan uwansa a masallaci ya ba su kuɗi ya ce su ce sai dai a zaɓi musulmi, alhali ya san ba addini ba ne, wallahi ya san kawai biyan buƙatan kansa ne. Ko su yana ji suna irin wannan kamfen ɗin na addini, ya kau da kai saboda zai biya masa wata buƙatarsa. Wannan zalunci shine maganar da muka yi jiya akan adalci. Shi adalci ba ya da alaƙa da zamani. Yanzu 2015 mun gama cewa ton ɗinmu ne, saboda haka dole a bamu zaɓe, sun yi nasu kaza kaza da irin waɗannan maganganun. Yanzu 2023 ta zo, mun fara sa ma idon mu toka, muna neman mu ce dokar ƙasa bata ce ton ton ba, saboda haka kawai a kowa yake so ya fito. Anya anya Allah zai yarda da wannan halin? Ni ban ce ton ɗin ina ne ba, ni ban san wani ton ton ba ma, amma dai abin da nake cewa mu zama masu adalci ga masoyi da maki. Idan za mu ɗauki ma'auni kuma na adalci, mu auna guda ɗaya. Kuma adalci shine duk wanda ya cancanta da shugabanci, ko daga ina ya fito, a bashi. Amma kada mu yi amfani da wannan adalcin ran da za ta yi mana amfani, mu kau da kai a kanta ran da ba za ta taimake mu ba, za ta yi mana amfani ba. Allah ya ganar da mu. Wannan ya ce, me ya hukuncin malamin wanda yake yaudarar magoya bayansa? Malami kuma yana yaudarar magoya bayansa? Anya. Shi yaudara da sauransu abubuwa ne da na zuciya, zai iya kan fahimtar sani abin da yake. So ba za mu yi saurin hukunci akan zuciyansa ba. Mamu zai yi karatun Fatiha da sura a bayan liman, musamman idan a asirce ake sallah. Bayan fitar da zakka kafin wata ya mutu sai mutum ya sami wasu kuɗi, ya sake fitar masa? A'a, yastaqbilu biha sanatan jadida, zai jira wata shekara. Amma dai wannan fatawan karatu kenan, amma fatawa na kuma ba laifi ya ba mabukata, musamman idan mabukata na da yawa a kewaye da shi. Amma a shari'ance dai, in ya fitar da zakka, ya fitar da zakka, duk kuɗin da ya shigo kuma za a yi istiqbalin shekara mai zuwa da su. Mutum ne, mai hukuncin wanda ya karɓi bashi da ruwa? Haramun ne, bai halatta ba, sai dai a babin darura. Shi kuma darura abu ne mai wahala, ba kamar yadda mutane suke zato ba. Ad-daruratu tubihul mahzurat, shikenan kawai komai ka ce darura ne, ba haka ba ne. Darura na da wahala a cikin shari'a. Ko da yake akwai mas'alan kuma tanzilul hajati manzilatad darura, haja ma takan zo a ɗauke ta a sa ta a matsayin darura. To amma dai duka wannan mas'aloli ne masu zurfi gaskiya, ba kamar yadda muke saurin sakin hukunci a kansu. Wani ya tambayar bambancin ruhu da nafsu da kalbu. Za a iya cewa duka abu ɗaya ne, kawai ya danganta da yanayin ne. Wato a wani mataki ana kiran shi kaza, a wani mataki ana kiransa kaza. Wani ya ce yana wanke fuska sai ya yi hutu, zai ci gaba da alola ne ko zai sake? Da gaske yake wannan tambayar? Bai sani ba. Muna da aiki. Da kaga kuma yanzu karatun alola kenan, ya kamata maimakon a zo a ta ɗauko manyan karatuka, a zo a fara karatukan alola a tsari mai sauƙi, yadda mutane za su san a ce wannan matsalan ibada na yau da kullum mutum bai san cewa in rihi zai warware masa alolansa ba.
Allah ya taimake mu. To sai dai da yake ya ce yana wanke fuska, kila in malami ne shi, to ya shiga wani waje ne mai ɗan zurfi a karatu, saboda wanke fuska shine farkon farilla a cikin sallah, a cikin alola. Saboda haka abin da ke kafin shi ba farilla ba ne. Dan haka kaga duk abin da ba farilla ba ne ba dole ne sake shi ba. Saboda haka zai iya farawa daga wanke fuska ɗin kuma ya ci gaba da abin da ya rage na ibadan shi, kuma ibada ta yi. Idan malami, dan akwai masu ganin wanke hannu ma dama ba ma cikin alola yake ba. Wanke hannu ilal ku'ain ba cikin alola yake ba. Umarni ne kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, idan ɗayan ku ya tashi bacci kafin ya fara alola ya shigar da hannunsa cikin abin alolansa ya wanke hannunsa. Ganin wasu kurkura baki kuma a ganin su yana cikin wankin fuska, sashin wankin fuska ne. Saboda haka idan a wancan karatun ne ya yi tambayan, to ga amsa. Wannan ya ce mutum ne yana tare da malaminsa, sai malamin na buƙatar taimako, shi kuma yana da nauyin iyaye da iyalansa, to wa zai ba? In ya ba malamin kuma iyayen za su iya shiga wani hali. To dama wa ya ce sai ya ba malaminsa? Ba wanda ya ce malaminsa ya tambaye shi kuɗi, malaminsa ya je ya sana'ansa shi ma, ba wanda ya ce. Saboda haka wajibinsa shine iyayensa, ƙaulan wahidan, ba wani ƙauli biyu a ciki. Ya je ya kula da iyayensa da iyalinsa. In Allah ya ba canjin da zai ba malaminsa, ba laifi ya zo ya ba malaminsa neman albarka, taimako, sadaka da dukkan sauran ma'anona. Amma ba a wannan muƙaranan ma bata taso ba. Wajibinsa shine ya ba malamin, ya ba iyayensa, ya kula da su. Mace ce ce aure, mai gidanta ya rasu kafin ya zo mata, tana da gado ƙwarai? Ai mun amsa wannan tambayan jiya. Lallai ne sai an yi saukar Ramadan a Qur'ani? Ba lallai ba ne, amma yana da kyau. Wanda ya kasa saukan Qur'ani a Ramadan, yaushe kuma zai saukan Qur'ani? Amma ba wajibi ba ne, wajibci irin na cewan farillan shari'a in ba a yi ba azumi bai yi ba. Amma ta yaya zaka bari Ramadan ya zo ya fita ba kai sauka ba ko ɗaya? Mala'ika Jibrilu so biyu suke sauka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saukan tare a jiyar. To kaga akalla ko da wannan sunnan ai ya kamata a ɗauka. Wannan ban gane mai rubuta ba. Ko wannan ya ce ba a bismillah in za a tada iqama. To dama wa ya ce za a yana bismillah in za a tada iqama? Bismillah ba ta cikin abu. Illa kila saboda kullu amrin zibalin ba a bismillah in za a tada iqama. Oh, wannan yana tambaya akan artificial insemination. Ko za mu bari wannan gobe saboda lokaci ya ƙure. Wannan ɗin ma dai ba ya zama dole ba. Allah sarki. Wannan yana roƙon addu'a zuwa ga marigayi Sheikh Musa Muhammad, a tsohon limamin ko a ce chief imam na wannan masallaci. Allah ya ji kansa da rahma, wanda duk mafi yawan alkhairin da aka gani sashin ƙoƙarin su. Allah ya saka musu da alkhairi. Mun saba duk ranar rufewa muna sa shi cikin addu'a. So kuma a ci gaba da yin addu'a gare su. Allah ya saka mashi da alkhairi shi ma wanda ya tunatar da mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.